Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Isra'ila da Falasɗinawa a karo na 21. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu kaɗai gabanin shiri na biyu ya biyo baya a yau ɗin, saboda mun yi jinkiri ba mu gabata muku da shirye-shiryenmu ba cikin wannan abin da ya shafi rikicin wato Gabas ta Tsakiya a yau, sai yanzu a makare. Haka bayan kammala wannan muna da wani shirin na musamman na biyu. A cikin wannan shirin na wato za mu yi magana ne akan wato wata tsohuwa mai kimanin shekaru 80 da ‘yarta waɗanda Hamas suka saki, suka ce sun yi haka ne saboda tausayi da jin ƙai da suka yi wa wannan mata sakamakon rashin lafiya da take fama da ita, abin da su Isra'ila ba za su taɓa yi ba har abada, wanda a jiya muke ganin ɗaya daga cikin kwamandoji na Hamas ya mutu a hannun Isra'ilawa sakamakon mugunyar azaba da suke gana masa, wanda su kuma daga ɓangaren su ba a ji suna wa hatta dakarunsu da suka kama irin wannan mugunyar azaba ba, balle fararen hula. Haka zalika a yau ɗin za mu gabatar muku da wani ɓangare na huɗubar Sheikh Abubakar Umar Musa, ɗan uwa wajen Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, wanda aka fi sani da Malam Abubakar Kandahar, limamin masallacin Kandahar da ke Rijiyar Lemo a Kano, inda malam ya tsokaci game da wannan yaƙi da irin zalunci da danniyar da ake wa mutanen da 'yan tsirari ne waɗanda aka ɗauki shekaru 70 da wani abu ana masu danniya da cin zalunsu, kuma ƙarshe aka zo aka riƙe musu kisan gilla tare da yi musu kisan mammaƙe, aka rufe musu ƙofofin tsira, ba ruwa, ba abinci, ba magani. Bala ya tsokaci a wannan batu, ya yi maganganu masu sanya kuka da hawaye wanda za ku ji a cikin wannan huɗuba. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da batu na farko. A taƙaice wannan mata ta ba da labarin irin kyautayin da ta gani a hannun Hamas. A cewar ta, waɗannan mutane ba su nuna mata wani abu na tsangwama ba da ita da ‘yarta da sauran mutanen da ke wajensu. Sun kyautata musu kuma sun nuna musu cewa haka addininsu ya koya musu. Kamar da a cikin hirar da aka da ita ta ambaci cewa da isassa birnin Gaza, waɗannan mutane sun tara su sun yi musu huɗuba, ma'ana dakarun Hamas. Sun yi zance, sun yi magana game da wato matafiyarsu da kuma zaman su waɗannan mutanen a wajensu, cewa ba za su cutar da su ba, wato dai sun yi masa bayani na kwantar musu da hankali, suka ce ku kwantar da hankalinku, ba za mu cutar da ku ba, za mu kyautata muku, duk irin kulawar da muke ba iyalanmu za mu ba ku. Wannan shine abin da suka gaya musu, kuma ta tabbatar da cewa abin da suka faɗa musu haka suka gani aikace, inda ta ce sun ga kyakkyawar mu'amala daga wajensu duk da irin tsaron da aka sa musu mai tsanani, amma kuma an ba su kulawar da duk irin abin da waɗannan mutane za su ci da su da matayensu da 'ya'yansu shi suke ba su. Sannan kuma akwai likitoci na musamman da suke kula da su, suna zuwa su kula da su, su kyautata musu, su riƙa wajen su da hira, suna musu kalamai masu daɗi da murmushi da fara'a domin su ɗauke musu kewa. Da haka ba su fuskanci wani ƙalubale a wajen wato ko waɗannan mutane ba, sun fuskanci ainihin wato ko kyautatawa. Ta ce matansa ma sukan zo su zauna da su a wani lokacin domin su taya su hira. Ba shakka wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'u da addinin Musulunci ya tanada, ya abin nan, afuwan, addinin Musulunci ya zo da shi wajen mu'amalantar wanda ko da ba musulmi ba ne ba. To saboda haka wannan ya ƙaryata abin da Isra'ila take nanatawa, take shelanta na cewa Hamas suna kashe yara ƙanana. Kamar yadda za mu a cikin shiri na gaba za mu ji yadda suka fitar da gawawwaki kusan mutum 700 nasu. Suka ce mafi yawa mata ne da ƙananan yara, wasu ma Hamas sun ƙona su da rai, wasu ma ba a gane gawawwakin su ba. Za mu yi magana akai a shiri na gaba insha Allahu ta'ala. Da haka ba shakka Hamas suna da rahama da jin kai sabanin su Isra'ila. Kuma kamar yadda kuke gani mun yi shiri a baya, ba su samu wato karbuwa 100% ba, ina nufin su Isra'ilawa hatta a cikin gida game da matsayinsu akan wannan ƙungiya ta Hamas. A jiya mun ambaci cewa akwai wani daga cikin malaman su masana tarihi na Yahudawa wanda ya ce bai yarda cewa Hamas 'yan ta'adda ba ne, kawai dai ƙungiya ce ta fafutukar ƙwatar 'yancin kanta. Kamar da na gani a wani takaitaccen rahoto cewa Erdogan ya ce yana tare ma da Hamas, yana goyon bayan su, kuma ba 'yan ta'adda ba ne. A taƙaice dai ɗabi'unsu da halayensu sun isa su nuna su waye su kuma da dalilin da yasa suke yin gumurzun da suke. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ba tare ɓata lokaci ban kuma bari mu gabatar muku da wannan bidiyo wanda a cikinsa za mu ji wani ɓangare na huɗubar Sheikh Abubakar Umar Musa, Allah ya saka masa da alkhairi, inda ya tsokaci da kalamai masu sa kuka, masu tada hankali game da halin da al'ummar Falasɗinawa suke ciki.
Kafin karkare wannan jawabin, ‘yan uwa, al'ummar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, ba za mu manta da ‘yan uwanmu musulmi, al'ummar Falasɗinawa ba, aƙalla da abin da za mu iya musu na addu'a Allah ya ba su nasara akan maƙiyan Allah da manzansa, maƙiyan wannan al'umma ta Annabi sallallahu Alaihi wasallam, waɗannan Yahudawa azzalimai wanda suke kashe waɗannan bayin Allah a ƙasa mai tsarki a Ardul Maqdis don tsabar gaba da zalunci, wanda suka ɗau tsawon shekaru 75 suna kwankwasar, suna kisansu, suna ƙwace musu gidaddaji da gonaki da duk abin da suka mallaka, wanda waɗannan Yahudawa, inda za ka tabbatar da dama cewa la'anannu ne, Allah ya tsine musu, don kafin kowa sun zagi Allah, shi kansa Allah subhanahu wa ta'ala sun tuhume shi da rawa, cewa Allah ma marowaci ne. Ubangiji ya ce wa qalatil yahudu yadullahi maqlula. Ubangiji ya ce waɗannan Yahuda suka ce hannun Allah a tauye yake, baya ba da falala, baya arzutawa. Suka tuhumi Allah da talauci, suka ce Allah talaka ne, su ne mawadata. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko manzansa mala'ika Jibril ya gaya wa manzan tsira raddi ga waɗannan Yahudawa: لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce lalle tabbas Ubangiji ya ji maganar waɗannan Yahudawa da suka ce Allah talaka ne, fakiri ne, su ne mawadata, sun fi Allah wadata. Ubangiji ya ce da sannu za mu rubuta abin da suke faɗa, wanda za su riski sakamakon, wanda kisan waɗannan tsinannun mutane la'antattu ba iya farar hula suka kashe a tarihinsu ba, hatta annabawa da manzanni irin su Annabi Yahaya, irin su Annabi Zakariya, waɗannan Yahudawa ne suka kashe su da hannunsu. Haka suka yi ƙoƙarin kisan Annabi Isa alaihi salam, Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi. Haka Yahudawan Madina na Banu Nazir suka yi ƙoƙarin kisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kare shi ya tsare shi, cewa waɗannan mutane hatta annabawa da manzanni da masu wa'azi ba su bar kowa ba, bare sauran wata farar hula. Don haka abin da suke aikatawa a yau a wancan gari, a wancan ƙasa, a wancan yanki na wato na ƙasar Ƙudus, na wuri mai tsarki, na masallaci na uku, masallacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzan tsira alaihi salatu wassalam, na kisan bayin Allah. Ka duba tsabar abin da ya faru shekaran jiyan nan, cewa waɗannan mutane yau kusan sati 2 suna kisa, suna kwankwasa ta hanyar jiragen sama da ruwa da bama-bamai kan gidaddajin waɗannan bayin Allah. Na gida bai tsira ba, na masallaci bai tsira ba, na kasuwa bai tsira ba, na bakin titi bai tsira ba, na coci bai tsira ba. Suna ruguzo gidan waɗannan bayin Allah. Gidaje ne masu hawa 5, 6, 7, 10 fiye, a saki bama-bamai ta hanyar jirgin sama, a rusa wannan gidaje da duk wanda suke cikinsu, a je a tono wanda aka samu da rai aka asibiti. Wannan bai isar musu ba, sai da suka biyo akan asibitin, babban asibitin garin Gaza ɗin na Al-Mustashfatul Ma'madani, wanda suka daɗa kawo hari da jirgin sama kan asibiti, ta inda waɗannan marasa lafiya wanda suka raunata suke a kwance, suka kawo hari nan take. Wannan hari sai da aka kwashi gawawwaki sama da mutum 500, wanda ya haɗa da ainihin likitoci da nasu-nas da waɗanda suke an yi musu miki, banda wanda aka daɗa illata su ba su mutu ba. Kaga irin wannan dangin nau'in ta'addanci wanda a duniya kaf In ba a wajen wannan Yahudawa ba, ba za ka taɓa ganin irinsa ba. Tare da haka waɗannan Yahudawa, ‘yan uwansu ƙasar Amurka da ƙasar Ingila da Faransa da sauran Turawan Yamma, tare da haka suna cewa wai abin da suke yi kare kansu suke. Duk da haka waɗanda ake kisan su ne ‘yan ta'adda, su da suke yin kisan su ba ‘yan ta'adda ba ne. Sun mamaye wannan gari na wato na ƙasa ta Falasɗinawa, duk wata iyaka da wani abu zai shigo musu na abin da ya shafi abinci ko ruwan sha ko magani, sun rufe, sun hana a kawo musu ɗauki kayan magunguna da kayan abinci da kayan agaji da aka kawo daga sauran ƙasashen musulmi, aka biyo da su ta ƙasar Misra, ta ainihin yankin boda ta Rafa, wanda ake son a shigo da shi a kawo waɗannan mutane na Gaza agaji. Ba su da ruwan sha, ba su da abinci, ba su da magani. Sun lalata musu wutar lantarki, hatta man da suke kunnawa su yi operation na gaggawa su cire waɗanda aka sawa ainihin harsashai, man fetur ɗin ya ƙare, injinan sun tsaya. An kawo wannan tireloli waɗanda suke na taimako da agaji, sun hana a wuce da shi. Sun ce duk wanda duk tirelar da ta yi ƙoƙarin zuwa filin Gaza da ita da komai nata sai ta sha wuta. Sun kashe sama da mutum 4,000, sun raunata sama da mutum 15,000 wanda suke kwance a gadon asibiti, wanda da yawa daga cikinsu Ubangiji tabaraka wa ta'ala tun a farfajiyar wannan duniya ya tabbatar da cewa ya karɓi shahadarsu, wanda ko shekaran jiya an tono wani daga cikin irin wannan mutane bayan an ruguza gidansa, ya kwana 3 a ƙarƙashin ƙasa, an tono gawarsa, gawarsa tana ƙanshin almiski irin na aljanna. Tare da irin wannan da dama ga sunan da aka kawo gawarsa ma ɗakin gawarwaki gaba ɗaya asibitin ƙanshin almiskin aljanna yake, irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsohon birin na banza, shugaban Amurka Biden, cewa yake suna tare da Isra'ila, yaƙin da take suna goyon bayanta, ‘yan ta'adda take kisa, ‘yan ta'adda take wato kashewa. Ya turo musu da manyan jirage na ruwa masu ɗaukan jiragen yaƙi wato da dama, ya turo musu guda biyu suna na a tsaye su ba su gudunmawa su ci gaba da kashe waɗannan bayin Allah da ruguza musu gidar daji a kansu. Yana cewa lalle su a matsayinsu na Ingila tare da ainihin Amurka da Faransa da Kanada da makamantansu ba za su taɓa barin rayuwar wato ‘yan Hamas ba sai sun ga bayansu, kamar yadda suke son ganin bayan Putin shugaba na Rasha, cewa sai sun ci nasara a kansu. Sun manta Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana nan ga madakata, yana jiransu. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Bayan Allah, ‘yan uwa al'ummar musulmi, a kowane hali, a yanayin mu ko gabaki ɗayan mu ko masallaci ko inda kowa ya samu kansa zai yi addu'a, kada ya manta da waɗannan ‘yan uwa namu Falasɗinawa. Ubangiji ya ba su nasara, ya karya waɗannan maƙiya nasu, ya yi ƙasa-ƙasa da su, ya taɓar da waɗannan Yahudawa tare da Amurka wanda suka goyi bayansu. Abin mamaki, hatta Yahudawan da suke Amurka masu adalci jiya sun fito suna zanga-zanga, suna ba dalilin da za a dinga kwankwatsar bayan Allah haka a garinsu, a ɗakunansu, a gidaddajinsu, a kan haƙƙinsu. Yahudawa ne na Amurka, amma sun ga zaluncin yayyawa, ta'addancin yayyawa, rashin mutuncin yayyawa. Al'ummar sauran ƙasashen musulmi Abin da suke iyawa, wanda suke iyawa, cewa suke Allah wadarai, Allah ya tsine, Allah yi kaza kaza, wanda wannan kadai bai isa ba. Ya kamata a ce su ma su shigo da ƙarfinsu, duk abin da zai faru ya faru, in ma yaƙin duniya ne na biyu ko na uku zai kasance ainihin wajen kare musulunci da al'ummar musulmi da wannan ƙasa mai tsarki ta Baitul Maqdis. Ya kamata su yi haka. Wajibi a kanmu mu taimaka musu da addu'a. Mai addu'a mu ce: اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين، اللهم انصرهم على اليهود الغاصبين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم كن للمستضعفين في شتى بقاع العالم، اللهم عجل بنصرهم، اللهم عجل بفرجهم يا حي يا قيوم. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام اليهود، اللهم عليك بهم، اللهم شتت شملهم، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم شل أركانهم، اللهم أرهم يوما أسودا، اللهم اقتلهم قتل عاد وثمود. اللهم يا منزل الكتاب، يا مجري السحاب، ويا هازم الأحزاب، اهزمهم واشدد وطأتك عليهم وارهم يوما أسودا. اللهم من علينا بإعادة المسجد الأقصى إلى بلاد المسلمين. اللهم من علينا بإعادة مقدساتهم وتحرير أوطانهم من براثن أعدائك أعداء الدين يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. اللهم كن لإخواننا في فلسطين، اللهم كن لهم عونا وظهيرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد، طهر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين وأخرجهم منه أذلة صاغرين يا قوي يا عزيز، واجعل أموالهم غنيمة للإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الملة والدين، واحم حوزة الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم خذ بنواسينا إلى كل خير وهدى وصلاح يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم ربنا لا ترنا سوءا ولا مكروها يا أرحم الراحمين. اللهم عاملنا بما أنت أهله، اللهم عاملنا بما أنت أهله، اللهم عاملنا بما أنت أهله، ولا تعاملنا بما نحن أهله. أنت أهل التقوى وأهل المغفرة، اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
To, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo al'ummar Falasɗinawa mafita. Ya Allah, ka ba mu aminci da lafiya da zama lafiya. Kai mana maganin kowane irin fitintunu waɗanda za su tashi hankalin al'umma, su hana mutane zama a gidajensu, su cirewa mutane aminci, su jefa fargaba da razani a zukatan mutane, su bayi ga rusa gidaje da salwantar da rayuka da halakar da dukiya. Allah Ubangiji, ka ba mu aminci, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.